Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabtata, kashi na 25. Knocking office ɗinta ya tare da buɗewa duk at the same time. Ganin babu kowa a office ɗin, babu jakanta, ya sa ya ɗan yi kwafa ya ce, "Yau ma ta tafi masallacin bata jira ni ba ko?" Jan kofan yayi ya maida ya rufe ya fito. Daidai Asad ya dawo shi ma daga mosque ɗin. Yana tafiya a hankali yana gyara zaman necktie ɗin shi yana kallon Sharif ɗin. Tsayawa kusa da shi Sharif yayi cike da tsokana ya ce, "How far, ka mana order pizza ne?" Hararan Sharif ɗin yayi ya ce, "Order with your money?" Ya yi magana yana wucewa ofis ɗin abin shi. Shi kuma Sharif ya hau dariya ya wuce elevator ya shiga zuwa ƙasa. Masallaci ya shiga ya yi alwala ya yi sallah, sannan ya fito yana kallon wajen. Ganin babu ita ya sa ya wuce canteen ɗinsu. Ganin babu ita a wajen ma ya sa ya yi fushi kawai, bai ma tsaya cin abincin ba ya wuce floor ɗinsu ya ce, "Ni za ta share yau duk ta yi abubuwan da ita kaɗai, ta yi abubuwan ta ita kaɗai." Wayanta ya kalla da ke hannun shi ya ce, "She will come get it by herself." Ajiye wayan ya a gefe kan tebul ɗin shi ya ci gaba da aikin shi. Wuraren ƙarfe 3 ya kasa haƙuri, rabon da ya ganta tun safe. Tashi yayi ya fito ya yi sama. Ofis ɗinta ya sake buɗewa, ganin bata ciki ya sa ya fito ya bi ma'aikatan wajen da kallo. Wucewa yayi ya ƙarasa wajen receptionist ɗin gaban ofis ɗin Asad ya ce, "Have you seen Miss Du'a?" Cike da girmamawa ta ce, "Yes sir, na ga saukanta." Juyawa ya da sauri ya shiga elevator ya sauka ƙasa. Shi ya san bata yawo, iyakanta masallaci sai canteen ɗin, kuma duk tare suke zuwa. To ko tana restroom ɗin mata ne? Hanyar bayi yayi ya tsaya gaban macen security da ke wajen ya ce, "Dan duba mini Miss Du'a a ciki." Tashi matan ta yi ta ce, "Yes sir." Ta shiga ta duba ta fito ta ce, "Babu kowa a restroom sir." Shiru yayi yana tunanin dan this is the strange. Daga kai yayi yana kalle kalle. Ganin receptionist din da wajen ya sa ya ƙarasa ya ce, "Have you seen Miss Du'a?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Yes sir, ɗazu na ga ta zo ta wuce a ta fita, tana kamar ma kuka take yi." Dan tsayawa yayi yana kallon ta, sai kuma can ya ce, "Around what time kenan?" Dan shiru ta yi kamar tana tunani ta ce, "Around 11 na safe." Juyawa ya da sauri cikin fushi ya ce, "Asad, what have you done this time?" Elevator ya shiga zuwa fifth floor. Direct office ɗin Asad ya shiga da ke magana da wani employer ɗinsu da ya kawo mai report. Kallon employer Sharif ya ce, "Excuse us, Mr. Bashir." "Sure sir," ya faɗi yana tashi ya fita. Sau da sai ya fita sai da ya rufo ƙofar sannan Sharif ya kalli Asad babu alamun wasa kamar ba shi bai ce, "Ina Du'a, Asad? Ina ka tura ta?" Dan yatsuna fuska Asad yana jawo MacBook din shi zuwa gaban shi ya ce, "Wace Du'a?" Cikin fushi Sharif ya ce, "You know what I'm talking about. Yarinyar da kai saving daga rijiya, jikan Hajiya, yarinyar da Ami ta sa ka bata aiki, ina take?" Typing abu ya shiga yi a system ɗin shi a cikin halin I don't care ya ce, "Ba ta da any means of identity, sannan ba ta da account, so I ask her to leave my company. Duk randa ta same su she can come back." Cikin wani irin bala'in mamaki Sharif ya ce, "You ask her to leave to me?" Ya yi shiru yana kallon Asad da ke harkan gaban shi. Cikin wani irin ɓacin rai ya ce, "Asad, ko ka san me kai? Did you know that yarinyar nan bata san ko ina ba a Abuja? Ko good 3 weeks bata yi a Abuja nan ba. Ta yaya za ta koma gida? Look, her phone is with me." Ya nuna wayan ta da ke hannun shi. Dan taɓa baki Asad yana aikin da yake yi a system ya ce, "She is an adult, she can take herself home." Yanda yake maganan ma ya fi komai cima Sharif rai, irin ko a jikin shi ɗin nan bai ma san yayi wani abu ba. Cikin mugun fushi da ba zai iya tuna da last time da ya irin shi ba ya ce, "Wallahi ka tashi ka nemo yarinyar nan, ina gaya maka wannan karan." Ko kallo ma Sharif bai ishe shi ba, sai ma hannun shi da ya kai yana taɓa screen ɗin system ɗin yana magana a hankali ya ce, "There is an error in this people calculation.
Irin bai ma san Sharif na yi ba. Sosai ran Sharif ya ɓaci, wayan shi ya ciro ya danna ma Ami kira, ya ɗaura a kunne. Ringing biyu Ami ta ɗaga. Kafin ma ce magana ya ce, "Ami, kina ina yanzu haka?" Cike da rashin fahimta abinda Sharif ke yi ta ce, "Gani nan gidan Hajiya, ta kira ni gwiwanta na ciwo, shine na shigo." A hankali ya ce, "Ami, Du'a na gidan?" Da sauri ta ce, "Du'a kuma? Du'a da ke ofis ba sai 4 kuke tashi ba? Wai yau baka je ofis ba ne?" Wani irin lumshe ido ya buɗe, ƙirjin shi na buga, ya ce, "Ammi, listen to me, zan gaya miki wani magana amma ban son ki ce komi dan kar Hajjiya ta gane, dan abin da kunya a ce mu ne muka ma jikanta haka." Nan ya kora mata Ammi magana daga A to Z. Tsabagen tashin hankali bata san lokacin da ta fito tsakar gida ba. Cikin bala'in bacin rai ta ce, "Ina Asad ɗin?" Cikin bacin rai Sharif ya ce, "Yana zaune a nan, Ami, ko a jikin shi bai ma san yayi wani abu ba." Cikin fushi sosai ta ce, "Ba shi wayan." Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni wallahi ba zan ba shi wayata ba, sai dai ki kira shi ta wayar shi. Bari na je na duba na bi hanya ko zan ganta." Yayi magana yana katse wayan, ya wuce ya fice daga ofis ɗin. Straight waje ya shiga motar shi ya bi hanya. Wayan Ami ta bi ta kallo, tunda take bata taba jin Sharif ya yi fushi haka ba. Duk cikin yaran shi kadai ne bai da matsala, gashi da ban dariya. Dialing number Asad ta yi. Yana zaune, ganin Ami na kiran shi yasa ya tura system ɗin da ke gaban shi yana kallon wayan har ta katse bai ɗauka ba. A karo na biyu ne ya mika hannun shi kamar mai tsoron wayan ya ɗauka ya kara a kunne, bai ce komai ba. Cikin fushi sosai Ami ta ce, "Ai dama ita ma wannan kiran baka ɗauka, dama ita ma wannan kiran baka ɗauka ba, goga kaji." Ta yi ɗan shiru, hakan ya sa a hankali ya ce, "Ammi, I just told her to go. Idan ta yi national ID da bank sai ta dawo." "Shut up, Asad." Ami ta daka mai mugun tsawon da shi zai iya cewa tun da yake a rayuwar shi Ami bata taba mai tsawa haka ba. Ta ce, "Asad, this is not how I train you. Wallahi billahi azim. Asad, where is your heart? Asad, how can you ask that girl ta tafi gida? Yarinyar da bata san ko ina ba. Ka san yarinyar nan kuwa? Ka san wace ce ita, eh? Ka san me yasa aka kawo ta wajen kakanta? Ka san labarin Du'a kuwa? Do you know what that girl has been taught? Asad, is this how I training you? Duk duniyan nan banda maman da ta wuce Hajiya, Asad. You know this more than anyone. Matan nan babu abin da bata min ba a duniyan nan. Asad, jikanta zaka wulaƙanta, eh?" Jin yadda ran Amin shi ya ɓaci sai maganganu take a waya yasa ya ji duk ba daɗi. A hankali ya ce, "Ami." Cikin fushi ta ce, "Don't you dare call me Asad. Idan wani abu ya sami yarinyar nan, ta yaya zan kalli Hajjiya na gaya mata ɗana ne sila, eh? Me za ta ce ma iyayen yarinyar nan? Ka san case ɗin da ke kan yarinyar nan kuwa? Asad, why are you like this? Me yasa baka da imani, baka da tausayin mata, eh? Kana da ƙanne mata, idan wani ya koro su haka, kai ba mai zuwa ka yi faɗa da shi ba ne ba? Asad, listen to me, if anything should happen to that girl, wallahi wallahi ba zan yafe maka ba, don ba zan taɓa iya ƙara kallon idanun Hajiyan ba." Da wani irin sauti ya ce, "Ammi." Cikin fushi ta ce, "Yes, Asad, na san kalmar da na gaya maka. Ka tashi, duk inda yarinyar nan ta shiga a duniya ka nemo ta, ka dawo da ita gida nan da kanka, safe and sound, safe and sound. In ba haka ba, wallahi sai ne mugun saba maka, Asad, da ba za ka gane kaina ba, ba za ka gane kaina ba. Mai bakin hali kawai." Ami ta katse wayan ta cike da ɓacin rai tana kallon agogo don ta san 4 na yi direban Hajjiya zai tafi ɗauko ta. Kasa komawa ta cikin gidan ta yi, hankalinta ya wani tashi ga baki ɗaya. Nan Sharif ta yi dialing, ringing ɗaya ya ɗaga. Cike da damuwa ta ce, "Sharif, ka fita neman ta ka ganta? Ka fita neman ta ka ganta?" Cike da damuwa yana driving ya ce, "Ammi, ni ban ma san ina zan duba ba. Gani nan dai akan titi within office dai ina dudubawa." Cike da damuwa ta ce, "Shikenan, insha Allahu nothing will happen to that girl, insha Allah. Now ina so ka kira Hajiya ka ce mata Du'a will stay late, akwai aiki, za ku dawo da ita anjima." Sharif, kunyan gaya ma Hajiya abin da ɗana ya ma jikanta nake wallahi. Just do that, okay? A hankali ya ce, "Ammi, calm down. Hajiya ta ganki a haka zama ta zargi wani abu. Ki tafi gida kawai and relax. We will bring Du'a back. Nothing will happen to her, kin ji?" A sanye ta ce, "Allah ya maka albarka, Sharif." Katse wayan ta katse wayan. Ya daɗe zaune kan tebul ɗin shi yana maimaita kalaman da Amin shi ta kira shi da shi. Yau Ami ce ke cewa ba za ta yafe mai ba.
Ami ce ke ce mai mai bakar zuciya. Ami bata taba mai faɗa haka ba. A hankali ya fizzas da iska, ya miƙe hawa hannayen shi da ƙyar ya ture system ɗin gaban shi, sannan ya wani irin kife kan shi akan tebul kamar wanda aka daka, sai da ya ji ana kiran sallar la'asar sannan ya tashi. Miƙewa ya tsaye, shiga bathroom ɗin shi da ke cikin ofis ɗin. Alwala ya ɗauro, sannan ya fito, ya tsaya gaban hanger jacket na suit ɗin shi ya saka, sannan ya ɗauki wayan shi da key da daga wajen ya wuce ya fita. Ya yi ya sauka ƙasa, sai da ya fara tsayawa ya yi sallar la'asar sannan ya fito daga masallacin. Tsayawa yana kallon entrance door ɗin shigowa kamfanin shi. Yanzu ta ina Ammi take so ya fara neman yarinyar nan? Me eh ta ina? A hankali ya fara tafiya zuwa entrance ɗin. Fita yayi ya wuce special wajen da yake fakin motar shi. Budewa ya shiga, ya mai da ƙofar ya rufe. A hankali ya sake fitar da iska, wani irin tsaki yayi, sannan ya kunna motar shi ya ja, sai da ya kai daidai titi ya tsaya yana tunani. Ya san estate din su babu suna a gate din, wani irin mahaukacin estate ne na masu kuɗi, shi ya sanya setting din shi ma daban ne da na sauran estate. In shi ne ita, bai san ko ina a garin nan ba. Yana tare abin ya tare abin hawa, ce mai zai yi ya kai shi estate. So now dole ya bi hanyoyin all estate na within this yankin. Haka ya yi tsaki ya ƙara ja kamar ya haɗi zuciya saboda haushi. Ya ja motar da wani irin mugun gudu, yana bin hanya hanyar estate estate, yana duba ko zai ganta, amma har magariba bai ganta ba. At this point he was a bit worried, ba wai don wani abu ba, kawai saboda Ammi da kalamanta da faɗan da ta mai. Kuma ya san inda an ganta da yanzu ko da Sharif ne da ya sanar da shi an ganta. A hankali ya fakin ya fito, ya tsaya a wani masallaci ya alwala, sannan ya sallar magariban, ya sake fitowa, ya shiga mota ya ja yana gudu akan titi, ya ma ɗauki hanyar barin gari. Wani irin dukan sitiyarin motar yayi yana tsaki, sai kuma ya ɗago kai ya ɗora akan titi. Gani ya yi kamar ya wuce wani abu haka a gefen hanya. Da wani irin sauri ya leƙa ta side glass yana kallon me ya hango. Baya hango kai ko kafa, kawai kamar abu ya gani ciki ja da bakin kaya. Murya can ƙasa ya ce, "Can that thing be the girl?" Ya yi magana a hankali yana yo reversing da motar a hankali har ya tsaya daidai setin ta, yana kallonta daga wajen yar jakarta da ke ƙasa a gabanta da ya gani ya sa ya tabbatar da ita ce. Da wani irin sauri ya saukar da glass ɗin motar ƙasa, ya leƙa da kanshi tare da danna horn, amma ko alamun motsi bai ga ta yi ba. Sake danna horn ya yi sosai, but still babu ko motsi. Sosai ran shi ya ɓaci, shi yake ganin yar yarinyar nan da duka ƙannan shi sun girme ta, horn ne ta take ma horn ya sha ta share shi. Wallahi saboda maganganun Amine da ya rantse ya ja mota abin shi ya yi tafiyar shi ita ta sani. Cike da fushi ya ce, "Ke, ki taso na kai ki gida." Gana har lokacin ko motsi ba ta ba ya sa ya ɗan ji gaban shi ya faɗi. Dan ɗan jim yayi yana tunanin, sai kuma ya buɗe ƙofar motar ya fito, ya tsallaka dan kwatan gefen titin, sannan ya ƙaraso wajen dajin yana yatsina fuska, ga uban kukan sauro da yake duhu ya so mai. A kanta ya tsaya yana kallon ta. Cikin muryar dolan nan aka tursasa shi ya yi magana ciki, "Ke, ba kya ji ana kiran ki bane? Tashi mu je na kai ki gida." Jin shiru still ko gezau bata yi ba yasa ya ciro wayar shi daga aljihu da sauri, kunna flash ya haske ta. Daga ganin fuskar ta, saboda yanda ta kife kukan fuskan kan kafafunta, bayanta ya tsare da ido yana ƙoƙarin detecting breath nata. Ganin bai ga sign na numfashi ba yasa da sauri ya tsuguna a gabanta, ya ajiye wayar shi yayi a gefe, ya kai hannun shi zai taba ta, sai kuma ya tsaya kallon hannun shi da sauri, sai kuma ya kai duka biyan ya ɗora ɗaya kan kafaɗarta, ya yi tapping nata, ya ce, "Ke, ke." Ganin still ba response ya sa ya zare hannun da ɗaya daga kafaɗarta, ya kai ɗayan saman kanta, ɗago kanta ya sama. Hakan ya sa ɗan kwalinta gabaki ɗaya ya sillibe kanta na resting a hannun shi. Sauke ɗayan hannun shi da ke kan kafaɗanta ya yi, ya ɗauki wayar shi da sauri yana haska fuskarta. Kumburin da idanunta suka yi sai da ya ji tsoro tsabagen kukan da ta sha. Idanunta a buɗe amma kaɗan tana kallon flash ɗin wutan da ke kallonta. Lips ɗinta sun mugu mugun bushe, sun bushe kamar za su tsage tsabagen rashin ruwa da kuma rana, ga uban iskan hanyar da ya buge ta. Juya flash ɗin yayi akan fuskarta don ya ga ko she is conscious.
A hankali ya ga idanunta sun bi flash ɗin. A haka hakan ya sa ya ajiye flash ɗin, ya kai hannun shi ya yi tapping kumatunta, ya ce, "Ke, ke Du'a." Bakinta ya ga yayi motsi, hakan ya sa da sauri ya kai kunnen shi saitin bakinta. A hankali ya ji ta furta "Ruwa." Bata iya furta sauran ba. Da sauri ya sake ta, ya tashi motar shi, ya koma wani bottle water da yake da shi ya ɗauko, ya dawo da sauri ya sake tsuguna, ya buɗe, ya kai hannun shi ɗaya ya ɗaura saman kwalban kanta, kalaban kanta, sannan ya kai ruwan bakinta da wani irin sauri. Ta shiga shan ruwan da kawai sai ya ji he is feeling bad. Katon bottle water nan sai da ta shanye shi tas, da zai kara mata ma wani ya san da za ta shanye shi. Yadda goran yayi ya kalle ta, sai a lokacin idanunta suka buɗu da kyau. A hankali ta zuba mai nata idanun sabida wayan shi da ke ƙasa. They could see each other. Tun daga gashin da suka kwanta akan goshinta yake kallo zuwa gashin idanun baƙaƙe sidik dogaye da suka tattare sabida uban kukan da ta yi, zuwa manyan idanuwanta da suka kumbura suntum, idanunta suka yi ƙanana kamar na 'yan Chinese sabida kuka, zuwa dogon hancinta da yake nan akan fuskar ta tsaf, zuwa sexy a little bit thick and slim tall lips ɗinta da ke nan a tattare tsukaki pinkir da su sun bushe sosai saboda wahalan da ta sha. Dan kawar da kan shi gefe da sauri kamar wanda ya tuna wani abu, wayan shi ya ɗauka ya tura a aljihun wandon shi, sannan ya cire a hannun shi daga saman kanta, ya miƙe tsaye ya ce, "Tashi mu tafi." A hankali ta yi ƙoƙarin tashi ta hanyar riƙe bishiyar da ke side ɗinta ta miƙe tsaye. Ganin haka yasa ya wuce gaba abin shi. Gently ta cire hannunta daga jikin bishiyan. Bata san me ya faru ba, kawai ta ji ta ta zube a ƙasan wajen kamar wacce kafafunta suka yi paralyze. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.